السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Juma'a 14 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 15 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin ƙabarinmu da kuma gobe ƙiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu kai mana maganinsa. Halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ka yi mana maganin wannan bala'i da ya auka muna. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allah mun tuba gare ka, ka gafarta muna. ‘Yan uwa masu girma, har yanzu muna cikin suratun Nisa. Jiya mun kwana aya ta 36, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci haƙoƙi guda 10 ko kuma har 11 idan an haɗa da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarƙashin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abdullahi wa la tushriku bihi shay'a wahid wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Waɗannan su ne waɗanda suna da haƙoƙi a kanka kashi har 10, haƙƙin Allah da ‘yan uwa da marayu da sauransu. Allah ta'ala ce a ƙarshe, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haƙiƙa Allah baya son dukkan mutumin da ya kasance mai yanga, mai ƙombo, mai jiji da kai, fakhuran, mai alfahari. Allah baya son sa. Allah baya son mutum da yake da irin wannan. Menene siffofin waɗannan mutane masu girman kai da jiji da kai da alfahari? Sai Allah ta'ala ce alladhina yabkhaluna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina 'adhaban muhina.
Daga cikin abin da ke hana ciyar da waɗancan mutane ko kyautata waɗancan gangogi da aka ambata, akwai alfahari, akwai jiji da kai, cewa na fi wane, da ƙoƙarin tara dukiya sai ya sanya mutum ya yi rowa. To sai Allah ta'ala ya ce su waɗannan da aka ce ku kyautatawa, rashin kyautata musu yasa saboda girman kanku da jiji da kai da yanga da ƙwambo, Allah ce baya son irin wannan. Su wane ne ya Ubangiji? Alladhina yabkhaluna, su ne wanda suke rowar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Allah ya ma ni'ima, kuma ga wanda baya da shi ka taimaka masa kaƙi. Shi yasa hadisi ya zo ce albakhilu ba'idu min Allah, ba'idu min aljanna, ba'idu min annas, qaribun min annar. Duk wanda yake marowaci to yana nesa daga Allah, kuma yana nesa da aljanna, yana kuma nesa da mutane, kuma yana kusa da wuta.
Amma duk mutumin da ya kasance as-sakhi, mai yawan kyauta, mai kyauta, qaribun min Allah, qaribun min aljanna, qaribun min an-nas, ba'idun min an-nar. Shi zaka same shi yana kusa da Ubangiji, domin duk abin da zai bayar a hannun Allah yake ɗorawa, shi kuma Allah ya bayar. Don haka Allah yana son sa. Qaribun min aljanna, kuma yana kusa da aljanna domin kyautatawa aikin aljanna ne. Qaribun minan nasi, yana kusa da mutane domin mutane za su so shi saboda kyautatawarsa. Amma ba'idu minan nar, yana nisa daga wuta domin ruwa aikin 'yan wuta ne. Za ga cewa idan mutum ya kasance mai alkhairi, ko zuwa aka yi nemansa, talakawa na farin cikin su raka mutumin saboda an san alkhairinsa. Amma idan ka kasance albakhil, watan marowaci, sai a zo ana ce ina gida wace, duba can, a wanda zai kai ka. Saboda me? Saboda bai da kyautatawa. Kuma za ga cewa duk mutumin da yake da kyauta, Allah yakan sanya mutane su so shi. Shi yasa ya ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An jarrabi zukata da son wanda yake kyautata musu. Duk mutumin da yake yayyafi za a so shi. In dai kana bayarwa, to za ka ga mutane suna ƙaunar ka. Ko da kuwa son da suke ma ba don Allah ba ne dai za a so ka. Ballanta kuma za a samu waɗansu wallahi za su iya ba da rayuwarsu dalilinka. Shi yasa aka ce Annabi alaihi salatu wasallam ya fi kowa kyauta, kai ya fi ma iska kyauta. Ka dai ga iska in ya taso wani lokaci sai ya kwaso ƙura ya buɗa ma a fuska, wai duk kyautar ce. To Annabi ya fi iska kyauta. Saboda kyautar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi bai taɓa kwana da ko sisi a gidansa ba. Ka kalli yaƙin Khaibar, yaƙin abin nan Hunain, an samu raƙuma in millions. Bayan an cire 1 over 5 aka raba wa mayaƙa abin da yake rabonsu na wa'alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasul zuwa ƙarshe. To sai Annabi cikin khumusin fa 1 over 5 har yanzu miliyoyi sun rage. Amma haka Annabi zai ce a ba wa na raƙuma 100. 100 fa, raƙumi 100 yanzu ana magana miliyan 100 kenan fa. Don 99.9 million. Duk wanda zai baka 100 million kasan ya zama mai kyauta, duk kuɗinsa kuwa. So amma haka zai ce a ba wani, a ba Abu Sufyan raƙuma 100. Jiya jiya ya musulunta, a ba ɗansa Mu'awiya raƙuma 100, a ba wani raƙuma 100. Wani arne yana kusa can sai ana ta rabar raƙuma. Sai zo ce, ya Muhammad, ni ma a bani nawa mana ko ɗan kaɗan. Sai Annabi ya ce je ka yabi iyakar abu da kake so. Ba fa musulmi ba ne. Ya ce shi yana ganin kamar za a bashi ɗaya ne, sai ce je ka ibi abin da kake so. Ya kora ce ƙara, ya ƙara ya ce ƙara, ya ce ya isa haka. Da ya tashi da ya je unguwarsu can ƙauyensu, sai ce ayyuhan nasu, ya ku mutane na, aslimu, wallahi duk ku zo mu je musulunta. Fa inna Muhammadan yu'dil ata'a man la yakhafu al-faqr. Lalle Muhammad yana bayar da kyauta irin kyautar mutumin da bai tsoron talauci. Yau za a duk wannan dukiyar ka je ka rabe wannan, sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ashe kaga kyauta tana daga cikin abun da ke jawo mutane zuwa gare ka. To su kuma waɗannan suna rowa na abun da Allah ya ba su zuwa ga watan ya ce su kyautata ma waɗancan. Walil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari dhil was sahibil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Dangogi guda tara, amma kuma suna rowa. Yabkhaluna, suna rowa na abun da Allah ya ba su. Sannan wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, bayan tasu ruwar kuma suna umarnin mutane da ruwa. Malamai suka ce domin in ka zan marowaci to za a yi koyi da kai, ka yi umarni da ruwa kenan. In ka zan mai kyauta za a yi koyi da kai, kuma duk wanda ya koyi da kai kana da lada. Haka in ka zan marowaci duk wanda ya koyi da kai kana da me? Kana da zunubi. Kullum ina gaya muku kissar da wani bawan Allah yake gaya man cewa abokinsa ne, watan mai kuɗi ne fitar da zakka. That was 1998, 2000, yeah, 98, 98, lokacin Janar Sani Abacha.
250,000 naira sai yake so ya ba limamin gidansa kuma mai karantar da yaransa. Ko da ya ce wa abokinsa, gashi na fitar da zakka, ina son in ba liman 250, ya ce, kai kana hauka ne Alhaji? Liman ka ba shi 200, ai ka nemi ya haɗa ka faɗa da kai. Kaga fakhuran kenan, alfahari ya fara shiga da yanga da jiji da kai. Ai in kana neman zaman lafiya kawai ba shi 5,000, 10,000, sai ya zauna ya godiya kuma ya ta taƙara. Amma in ka ba 250 ba ka sake ganinsa. To kaga wa ya amuruna nasa bil bukhl, kaga shi bai bayar ba, ba fa nashi ba ne. Zakkar nan kuma dukiyar Allah ce, ba shi ma wanda zai bayar ba nashi ba ne, amma ga wani ya hana. Malam, daga 250,000 an dawo 10,000, ka zalunce shi. Shi yasa ce wa ya amuruna nasa bil bukhl. So in har kai ba za ka iya ba da naka ba, to kar ka yadda na biyun ya kama ka. Mutum zai yi kyauta, kar ka hana shi. Zai yi alkhairi, kar ka. In dai ba za ka encouraging nasa ba, to kar ka yi discouraging nasa. Duk abin da zai bayar na alkhairi, ka yi encouraging nasa, da Allah ƙara masa. Amma idan ya kasance kai ɗin baka bayar ba, kuma ka zo ka hana wani bayarwa, ya zama double sharri kenan a kanka. Shine wa ya'muruna nasa bil bukhl. Sannan wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, cikin siffofinsu suna ɓoye abun da Allah ya ba su na falalarsa. Da za a zo cikin dangogin nan da aka ambata da ‘yan uwa da wane ne, yana neman a taimaka masa, in ya faɗa sai ce wallahi ni ma ba ni da shi. Yanzu ya yi me? Ya ɓoye ma atahu Allah, na abin da Allah ya bashi. Yana daga cikin ɓoye ni'imar Ubangiji, kana da abu, wani ya zo ya ce ka taimaka min, ka ce baka da, ƙara ka ce ban bayarwa, wallahi ya fi sauƙi. Ko ka ce ka yi haƙuri, amma ka yi wa Allah ƙarya, ya baka ce baka da shi. Yanzu idan Allah yana kai, me za ka ji daɗi ko mai? Ko ke yanzu misali ke ba mutum abu, ya zo ya ce ki baki ba shi ba, ai wance marwaciya ce, wallahi bata bani ba. Bayan kuma kin bashi 100,000, 200,000, sai ce ai wancan nan marwaciya ce. Ta yaya za ki ji daɗi? To shi Allah bai hana ya ƙara masa, don rabonsa ya riga ya yanka zai bashi. Amma ya za a yi Allah ya ma ni'ima, wani don ya zo kai ma Allah ƙarya ka ce bai baka ba? Wani ma har ya haɗa da rantsuwa ya ce wallahi tallahi ban da shi. Kaga ya rantse da Allah kuma ya yi ƙarya. To wannan baya da kyau. Waɗansu malamai suka ce yana daga cikin wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdihi an yura athar ni'mati alaihi. Allah yana so idan yau bawa ni'ima ya ga alama a jikinsa, a ga alama a jikinka. Amma kana da dukiya, kai baka ci mai kyau ba, kai baka sha mai kyau ba, kai ba tufafi mai kyau, kai ba mota mai kyau, kai ba cin kazar, kai ba, to ina za ka je? Kai wa kanka, sai ka tara magada kawai su cinye, ka zan mai gadi kawai. Wallahi ci abunka, arziki nufin Allah ne. Don haka duk wanda suke ɓoye dukiya suna da halin su biya buƙata hatta tasu su ƙi, wannan sun cutar da kansu. Yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoyewar falalar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su. Ya baka dukiya, yana son a ga alama. Idan gidanka da ba a cin kaza, yanzu kuma dukiya ta shigo, a ga kawai baja-baja. Mai gidan ta ga canji. In ka samu kuɗi, contract ne ko menene ko kasuwanci ka yi, kai ko ma cuwa-cuwa ce, a ga canji mana. Amma a ce minal harami ilal rowa, a bai yi ba. Ai ƙara ko kwasuwa kai na haram ne a ga canji, bisa ga kaje ka ɓoye, kai baka ce ba, ba wanda ya ci, kuma ka je a ma hisabi. So yana da kyau in Allah ya ma ni'ima, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma game da ni'imar Ubangijinka, to ka nuna, in ji Allah, ka nuna Allah ya ma ni'ima. Da kana fama da tsohuwar mota, yanzu al'amura sun canza, a ga sabuwar mota, ko ba haka ba? Da kana fama da tsumma, a ga canji. Da kana fama da koko da ƙosai, yanzu a tarar da farfesu kala-kala a cikin gidanka.
Ga na kaji, ga na kawatal, ga na ainihin kawo head, ga na kawo anene, duk a gidanka. Saboda me? Fa amma bi ni'mat rabbika fahaddith. A irin wannan baka ɓoye ni'imar Ubangiji ba. Shine yaktumuna ma atahumullahu min fadli. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa atadna lil kafirin azaban muhina, mun yi tanajin azaba ta wulakanci domin kafirai. Ashe ya nuna ɗabi'a ce ta kafirai, don me musulmi zai koyi da su? Sai ya ce me?
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Cikin siffofinsu Allah ta'ala ya ce gashi dai suna rowa, ba sa bayarwa tun da Allah ne ya ce a bayar, amma da wani abun da za a yi na riya ne to nan za ka gansu. Wallazina yunfiquna amwalahum, su ne waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, domin su nuna wa mutane. Idan sha'anin riya ne, aha, to nan kan za ka kashe kuɗi. An zo an ce taimaka don Allah babu, ‘yan uwa an hana su, amma biki ya tashi kin je kina leƙa kuɗi, wa kike leƙawa? Shaidan. Ƙawarki kawai ta yi aure ko ‘yarta ta yi aure, kin je kina leƙa kuɗi, kina ta leƙawa makaɗi kuɗi ko kina leƙawa su masu auren kuɗi, amma ga bayin Allah a cikin gidanku, danginki kuma suna fama da yunwa, suna neman taimako babu. Yanzu don Allah wancan don Allah kika yi? Ri'a annas, ki ne don a yabe ki, don a ce hajiya kai akwai kyauta, hajiya akwai kaza. Shi yasa za ga makaɗa su da yake sun san halin mutum, idan suka zo za su dinga yabonsa yadda zai ƙara harzuka, yana ƙara bayar da kuɗi. Shi yasa ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. In dai abun alfasha ne, abun abaje ne, to shaytan sai ya dinga ingiza ka. An ce maki ke ce maman wace, matar wane, to dama matar wa yake? Me aka ƙara maki? A'a, ban ga me aka ƙara maka ba. Sannan matar wane, to dama matarsa ce. Maman wane, dama mamansa ce. Me ka ƙara man da zan baka kuɗi? Amma sai shi ɗaya ce, kin ji fa an ce ke ce miss wance, ke ce fa maman wane. In akwai wata 'yar sarauta a ƙara maka maki, sai a tara maki ƙasa. Shi yasa sai ka ji shedan na ta tunzura ka, bayar, bayar, sai ka ta cirewa kana bayarwa. Wani lokaci ma amma kirarin da bai dace da kai ba. Ka ji kalli yadda ake tawa manyan kirari suna ba da kuɗi. Ɗan goron giwa, yanzu giwa, goron giwa shine babanka? Ɗan goron giwa, jikan zaki, tattaɓa kunnen ɓera, jikan raƙumi, wane ne, wane ne, kuma sai shaiɗan ya ce ɗauki kuɗi ka bayar. To shine yake cewa idan abun da ya kasance na riya ne, to za ka tarar cewa dukiyarsu suna ciyar da ita yin kuna malam ri'a annas, don mutane su ce suna yi. Amma in aikin Allah ne, to ba za su bayar ba. Ba za su bayar ba. Yanzu ku kalli Annur Mosque, suka yi launching na masallacinsu, har an wuce abin da ake nema. Ga mana muna ta rarrafe. Eh? Wata ɗaya muna neman siminti. Tun ba na me? Don ba za mu kira masu TV su ce ka bayar ba. Ba kuma za ka mu je TV mu ce wane ya bayar ba. Sai dai mu ce wanda ya ka Allah ya saka mai da alkhairi, ko sunanka ba za mu ambata ba. Amma can da yake an tara manya, akwai TV za a ɗauka a je a yi broadcast a sa social media, kowa sai ƙoƙari yake a ce ya yi. Wannan ya ce ya ba da biliyan, miliyan kaza, wannan miliyan kaza, wannan ya ce ya ɗauki kafet, ko masallacin ba a gama ba har kafet an ɗauke. Eh? Wannan ya ce ya ɗauki simintin gaba ɗai. Simintin da za a yi gaba ɗaya ya ce ya ɗauka banda kuɗin da ya bayar, ya ce duk bowa za a gama da shi. Saboda me? An ambata, an nuna. Amma ga namu nan a akawun nan ba na jiki sai rarrafe muke ta yi. Duk da ke dai mun miƙe tun da mun rufe yanzu, mun sa kwano ba. To idan aka ce da a ce za mu yi riya, a ce mu gayyato ministan Abuja, mu gayyato kila baba, duk da ke baba ba zai zo wajen irin namu ba, amma dai mu gayyato manya misali, a ce ga su sun zo sun zauna, wallahi kaga kuɗin da muke nema sai an wuce shi. Saboda me? Ri'a'an nasi. Sun manta Allah ta'ala ce shine wasi'un alim.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Amma suka ce a'a, Allah ba ma son naka watan si'a ɗin. Shugaban ƙasa wasi'un alim, ministan Abuja na nan shine wasi'un alim, zai ba mu kwangila, wane ma wasi'un alim, za mu samu alheri a wajensa, don haka sai ya zo ya bayar don shi. Ri'a annas. So riya na daga cikin aikin kafirci. Matsalar riya shine sai ka tashi kiyama ka je ka yi hasara. Allah zai ce ma mutane masu riya, idhabu ila alladhina kuntum tura'una bi amalikum, tura'una bi amalikum, ku je zuwa ga waɗannan da kuka dinga nuna wa aikin kuna son su yabe ku, ku je ku gani hal tajiduna minhum min ajr, ko za ku samu sakamako jaza'un a wajen su. Akwai mai ba da sakamako banda Allah? Shi ma wanda kai don shin takansa yake yi. Wannan shine matsalar riya. Allah ka tsare mu daga riya. Allah muna roƙonka ka tsare mu na imanin mu. Shi yasa yake cewa masu ciyar da dukiyarsu domin riya kamar safwanin alaihi turab, kamar misalin a samu falalen dutse ne a tara yashi a kansa, falalen dutse ka zo ka yi ta tara yashi a wajen, fa asabahu wabilun, sai a yi ruwa mai tsanani, fatarakahu salda, sai ruwan ya tafiyar da duk abin da ka tara na yashin ya zama ba komai. To haka ke tara aikinka ranar kiyama, in dai ba don Allah ba sai ka tara baka da lada a wajen Allah. Allah ka tsare mu. So shine yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, kuma bas ba sa imani da Allah da ranar lahira. Domin wanda ya imani da Allah da ranar lahira shine zai aiki don Allah ya biya shi. Amma wanda bai yadda ba zai yi aiki don mutane su biya shi, kuma ba abin da za su iya baka sai abin da Allah ya rubuta maka. Ba wanda isa ya baka abin da Allah bai baka ba, ba wanda isa ya hana ka abin da Allah ya rubuta maka. Allahumma la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wadata daga wajen Allah take, komai yana hannunsa. Sai Allah ya ce to waɗannan abokan shaiɗan ne. Wa man yakuna shaytanu lahu qarinan, duk kuwa wanda shaiɗan ya zama aboki gare shi, ya zama abokin tafiyarsa, baya aiki sai don shaiɗan, Allah ce fasa'a qarina, kai tir da wannan aboki yayi muni. Aboki yayi muni ya zama kai abokinka shine shaiɗan. Wa madha alaihim?
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa madha alaihim, wai menene ke kansu ko me zai same su law amanu billahi wal yawmil akhir, me ya same su ne da za su yi imani da Allah da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma su ciyar da abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta su kuma domin Allah, da sun samu sakamako a wajen Allah. Wa kana Allahu bihim alima, kuma Allah ya kasance masani game da su. An ce ana sanarwa zuwa jahi wanda suka nemo izini da tafiya sai su fito, za a tafi yanzu insha Allahu rabbul alamin. Sai ya ce mai
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, ina wanda suke jin tsoron ciyar da dukiyarsu saboda Allah, ya ce ku sani cewa inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, shi fa Allah baya zalunta bayansa ko da gwargwadon ƙwarar zarra. Duk abin da ka bayar Allah ta'ala sai ya ninninka ya baka shi. Wala yadhlimu rabbuka ahada wama kana rabbuka liyadhlimu an-nas, Allah bai kasance mai zalunta bayi ba. Duk abun da ka ciyar in dai don Allah ne to ka saurari sakamako a wajen Allah, kuma duk abun da ya baka kyautatawa ne a nan, amma sakamakon na lahira. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu, duk wanda ya bayo Allah rance rance kyakkyawa, ka ba wani dukiya saboda Allah, Allah ce zai ninninka shi ninkin ba ninkin. Sannan walahu ajrun azim ko karim, yana da lada mai girma gobe kiyama, ita ce aljanna. Ashe sakamakon ciyarwarka yana gobe kiyama. Duk abin da Allah zai ninka ya baka, kuma wannan bonus ne aka baka. Kuma yayi alkawari in ka ciyar da ₦1 ka saurari 700 zuwa sama, ya ninninka fiye da haka ma.
Shine yake cewa Allah baya zalunta ko da mithqala dharra. Wa in taku hasanatan, duk abin da mutum ya kasance ya aikata, ko da duk yanda ainihin aikin alheri ya kasance, shine wa in taku hasanatan, duk yanda aikin alkhairi kyakkyawa ya kasance, yudha'ifha, Allah zai ninninka shi. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma zai ba da lada mai girma game da wannan abun da ainihin ya ninninka ya baka. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta wannan aya, sai ce yu'ta bil abdi awil amati yawmal qiyama, za a zo da bawa ko baiwa ranar kiyama, fa yunada munadin ala ru'usil awwalin, sai a zo da mai sanarwa, sai ya sanarwa akan a gaban kowa da kowa, na farko da na ƙarshe. Sai a ce hadha fulan ibn fulani, wannan fa wane ne dan wane ko wance yar wane. Man kana lahu haqqun, duk wanda ya san yana bin sa wani haƙƙi, falyati ila haqqihi, ya zo a biya shi haƙƙinsa. Yanzu mutum nawa ka zalunta? Ka je ka yi tunani. Mutane nawa za zo su kewaye ka su ce ka zalunce su? Kar ka ɗauka sai na waje. Wallahi tsakaninka da matarka, tsakaninki da mijinki, ana faɗin haka mata za ta yi gurin Allah ya sa mijina ya cuce ni ya biya ni yau. Miji ma zai yi gurin Allah ya sa ta cuce ni in karɓi kayana a yau. Wannan shine gurinsu. Ya ce fatafrahu almar'atu an yakuna laha alhaqqu ala abiha, mace za ta yi guri, ta yi farin ciki Allah ya sanya akwai haƙƙi akan ubanta da bai bata ba, mahaifinta ba, aw ummiha ko mahaifiyarta, aw akhiha ko dan uwanta, aw zawjiha ko ainihin mijinta. Thumma qara'a, sannan ya karanta fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. A ranan babu zancen dangantaka, babu zancen zumunta a ranar kiyama. Mahaifinka in ya zalunce ka, wallahi ba ruwanka da babanka ne, sai ya biya. An yanke. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu ila al-muttaqin. Don haka a ranan babu dangantaka cewa a'a babana ne, ɗana ne, matata ce, mijina ne, a'a mahaifiyata ce, babu. Duk abin da ka sani ka zalunci mutum na haƙƙinsa. Shi yasa jiya muka yi magana haƙƙin iyaye. Kar ka yadda a tashi suna bin ka haƙƙi, ka kasa ciyar da su, ba tufafin kirki, ba kaza ba kaza, wanda ya kamata ka yi ba ka yi ba, kuma kana da hali, to suna da haƙƙi a kanka. Ranar ƙiyama sai ka biya su, sai idan sun yafe ma tun a duniya kafin su tafi. Shi ya saka mu dinga yafe wa juna tsakanin mata da miji. Yana daga cikin abin da ya kamata, kamar yadda na ambata jiya, kar mu bari social media ta ɗauke mana hankali. Mu yi hira tsakaninmu, bayan an gama kuma za a yi ban kwana, to sai da safe, yafe man, yafe man, domin ba a san wa za a ɗauka a cikin ku ba. Allah ya ji kan Malam Munir Habib, ta ce daddare, in ji ita mai ɗakin tasa, daddare sun ɗan yi hira, sai ce bacci yake ji, sai ya kwanta. Ta ce ko da safiya ta yi, ta je ta kai ruwa wai domin a je a wanke masa jiki, a zo da shi yadda aka saba, ya zo ya yi sallah. Kawai ko da taɓa jikinsa ya yi sanyi. Kaga an yi bankwana kenan. So ba wanda ya san wa za a ɗauka wa za a bari. So amma a ce an ɗauke ka kuma kana kan social media, ban kwananka shi da duniya shine ka kalli abun haram, ko ka karanta abun haram, ko ka aika abun haram. Musamman yadda muka ɗauki social media, kai ka ce da ɗaya duniya wahayi ne daga sama. Duk wanda aka turo wa labari ba bincike ba komai, kawai sai ya tura. Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasik ya zo muku labari, ku je ku bincika, ku je ku bincika. Kada wanda ya tura abin da bai da tabbas a kansa, ko na addini ne, ka bincika ingancinsa kafin ka zama makaryaci ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Annabi ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya man ƙarya da gangan, yayi tattalin wurin zaman sa a cikin wuta. To kawai yanzu kirkire kirkire sun yau, annabi ya ce ga wata sallah, annabi ya ce, kuma wallahi ƙarya ake yi, ƙarya ake yi. Annabi ya ce wanda ya zai mai kaza za a mai kaza, kuma wallahi duk ƙarya ake wa annabi. Kuma sai ka ɗauka kuma kana yaɗawa, ka shiga jerin maƙaryatan annabi alaihi salatu wassalam. So duk abin da za ka aika, ka yi confirming ingancinsa. Labari ne, ka tabbatar da ingancin kafin ka tura.
Social media yanzu ba abun da ba a iya haɗawa. To wani abun da ke da ban mamaki ga wannan social media shine alkhairi bai cika yaɗuwa ba, sai sharri. Yanzu za a tura alkhairi sai ga ya tsaya wani waje, amma sharri da za a ce ga wani an kama shi ya yi sata, kafin ka ankara kowa ya ji. A an kama wani ya zina, kowa ya ji. To ka sani cewa ko da da gaske ne cewa mutumin nan ya yi sata ko ya yi zina, ba ka wajen fa. Don haka ƙazafi zai zama. Duk wanda ba a da shaida guda huɗu in aka yaɗa ya zama mai, ya zama ƙazafi, kuma ka shiga cikin layin masu ƙazafi. Kawai ka yaɗa, ai an kama wani ya yi kaza, an kama wani ya yi kaza. To ka shiga cikin masu ƙazafi, inda za a kama a tattaro sai an maka bulala 80. Musamman yanzu ta ina za ka je da haƙƙin mutane? Tunda yanzu in ka tura mutum 10, kafin ka ankara an tura wa 1000. Wani fa duk content nasu zai turawa, duk contact nasu zai turawa, su kuma sake turawa. Nakan faɗa wani abun ban mamaki da ya faru 2020 April, lokacin da aka zo aka turo ai arresting nawa, wai mun yi sallah, mun ƙi bin COVID-19, wane ne wane ne. Yadda kika san wani yaƙi, daga ni fa sai yarana guda biyar, sai masu gadi guda biyu, yarana huɗu sai masu gadi guda biyu muke sallan nan. Amma in kiga yadda ake kewaye masallacin da sojoji da 'yan sanda da mobile da Road safety da wane ne, kamar wani yaƙi aka kewaye, sai kukin bindiga ake. Muka gama sallah, na zo na ce, "Officer, waye oganku a ciki?" Aka ce ga ya can. Na ce, "Duk wannan gayyan ni aka yi wa?" Aka zo aka yi hira da ni, aka ce kuma ba zan yi magana ba sai na je na ga CP, sai na je na ga Ciroma. To ina gaya muku, muna wajen fa, na shiga, aka ce in shiga mota ta in tuka tare da wani police. Ina buɗe waya sai ga har wani ya tura hoton nan take. Kuma kun san me ya ce? Ya ce wai ga wani liman a Abuja ya ƙi bin dokar gwamnati ta COVID-19, an zo an tungume shi, an jefa shi a Black Maria. Haka na karanta. Kuma gani yanzu nan ko wajen mun bari ba. Wannan akwai ƙarya irinsa? Kafin in je, na je gaba ɗaya a abin nan a can FCT Commands, duka duka tattaunawa da CP bai kai minti 10 ba. Muka sake dawowa, na sake dawowa. Ya ce ma ga wayarsa, duk abin da ya faru in kira shi. Amma kafin in dawo sai ga wani ya tura kuma a Facebook cewa an kama wani liman Abuja ya sallar Juma'a, kuma ran Lahadi ne fa. Wallahi ran Lahadi abun ya faru. In fa ni har da rigan ma bacci ne ma ba na zo masallaci. Jallabiya ce fa na zo da ita masallaci, amma wai an kama ni na yi sallar Juma'a, an kama mutane da motoci 250. To da Allah, ina za ka irin wannan ƙaryar? Ina za ka je da irin wannan ƙarya? To wannan shine halin da muka samu kanmu. Dole sai mun zama extra careful. Me za ka tura? Ka yi confirming. Wai ma shi in sharri ne, wa ya ce ka tura? Alkhairi ake tura, ba sharri ba. Sharri in ka tura, wace riba ka ci? Ka gaya ma wani riba ka ci? Daɗi za ka ji ko menene? So amma yana nan, duk aka tura sharri yanzu yanzu nan sai ya game duniya. Yanzu yanzu nan. Bayan na dawo ina karanta wannan, sai kawai a kira daga Saudiya. Yanzu nan muke gani Saudiya fa. Wani aboki na kira ni, gashi har ya shiga, har ya je Saudiya, an ci an yi arresting naka, an kai ka an kulle. Na ce, "Ah, wai wani irin bala'i ne wannan?" Wata bayar Allah ta kiran tana kuka, ina fa zaune a gida, tan ce an kama ka, an ce an kulle ka kayi sallah. Na ce, "To dama liman in bai yi sallah ba me zai yi?" Na ce kuma ƙarya ake, gani nan yanzu haka ina ɗaki na kwance na. To kaga irin wannan shine aikin social media, yaɗa bala'i, yaɗa fitina, yaɗa ainihin ƙarya. So dole kai a matsayinka na musulmi ka san me ya kamata ka yaɗa, me ya kamata ka tura. Ko da kuwa abun nan in dai ba alkhairi ne ko alkhairi ne, ka yi confirming cewa abun nan ya tabbata. Hadisi ne, aya ne, wani aiki aka yau, Ka yi ƙoƙari ka yi confirming ya inganta ko bai inganta, don kar ka yi annabi ƙarya ka shiga jerin wanda za su tattalin wurin zamansu a cikin wuta. Allah ta'ala ka tsare mu. Don haka Allah ce watan wa in taku hasanatan, duk aikin alkhairi komi kankantarsa, yudha'ifha, Allah zai ninninka shi. Yasa shi dan Mas'ud a nan da ya karanta wannan aya sai ce in kana abdan shaqiyan, idan ya kasance wannan bawan, okay, sai Allah ce, sai dan Mas'ud ya ce fa yaghfirullahu min haqqihi ma yasha. Idan mutumin mumini ne, bayan duk mutane sun karɓi haƙoƙinsu, sai Allah kuma ya ce shi ya gafarta abun da shi ke tsakaninka da shi. An gane? To sannan sai ya ce wala ya gafiru min huquqin nasi shay'an, amma Allah bai gafarta haƙƙin mutane na komai, baya gafarta, sai dai ka biya haƙƙin duk wanda ka zalunta, sai dai ka biya. Alfarman da Allah zai maka guda ɗaya ne, shine ya biya maka cikin taskar rahamarsa. Ka zalunci wani, sai Allah ya ce to ga lada na biya ka a madadinsa. Amma ya ce wai a'a, ya shishigi ya ce ya yafe, a'a, ba ya yafe haƙƙin wani. Wannan shine adalci na Ubangiji. Sai ce fa yunsabu lin-nasi fa yaqul i'tu ila an-nasi huquqan, sai a zo da mutane ce ka je ka ba mutane haƙƙinsu. Sai ce ya rab faniyatid duniya, ya Ubangiji duniya ta ƙare, min aina utihumul haqq, ta ina zan ba su haƙoƙinsu? Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku khudhu a amalihi salihah, ku je ku ɗauki ka ayyukansa masu kyau. Fa'atu kulli dhi haqqin haqqahu bi qadri mazlamatihi, ku ba kowane ma'aboci haƙƙi haƙƙinsa gwargwadon zaluncin da yayi. Kaga wannan shine hadisin taflis. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabbai atadaruna mal muflis, ko kun san wane ne hasararre, ko kun san waye ya taɓe? Suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata. Mu muna ganin wanda yake hasararre talaka a cikin mu shine wanda babu kuɗi kuma bai da waɗansu asset. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a'a, al muflisu min ummati, taɓaɓɓe hasararre wanda ya hasara a cikin al'ummata shine man ya'ti yawmal qiyama, shine wanda zai zo ranar ƙiyama bi salatin wa zakatin wa hajjin, zai zo ga sallah cikakkiya mai kyau, ga aikin hajji, ga zakka, ga azumi, amma wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Zai zo kuma ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya daki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi wani ƙazafi. Sai annabi ya ce fa yu'khadhu min hasanati, sai a dinga ɗaukar ladarsa, fatudau ala hasanatihim, sai a ɗora akan ladaddakin mutanen da ka zalunta. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi, idan har ladan mutum ta ƙare gabani ya biya bashin da ake bin sa na haƙoƙi, ukhidha min sayyi'atihim fa turihat ala sayyi'atihi thumma turiha fin nar. Sai a dinga ɗauko zunubin sa ana loda akan zunubin sa, zunubin wanda ya zalunta ana ɗora akan zunubin sa kuma a jefa shi a wuta. Hadha huwa al-muflis. Wannan shine taɓaɓɓe, kayi aikin banza. So yanzu ka ɗauka mutum ne yayi zina, sai ka je kai ka rubuta ka ce yayi zina, yanzu ka ƙazafe kai masa don baka da shaida. Ranar kiyama kura da shan bugu, gardi da karɓan kuɗi. Don haka yanzu shi ya gama jin daɗinsa, ya yi duk abin da yake kai, kuma sai a zuwa ce ka mai ƙazafi, ku ɗauko zunubin zinan ku ɗora masa. Wannan shine abin da social media ke mana. Mutum ya yi zina, ka ce ya yi zina, ka mai ƙazafi. Ranar kiyama sai a ɗauki zunubin zina kuma a ɗora maka, kai ba da jin daɗi ba, kai ɗauka wahala. So shi ya saka dole sai mun yi me, sai mun kula me za mu aika, yi menene kuma ingancin abin da za mu aika. Allah ta'ala ka tsare mu. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa idan har mumini ne bayan ya gama biyan bashi, Allah kuma ya yafe masa nasa, abun da ya rage kuma sai Allah ya ta ninninka masa har ya samu shiga aljanna. Amma idan babu sauran lada, ɗuriha fin nari, dan ba abin da za a ninka maka. In faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi ukhidha min sayyi'atihim fa turihat ala sayyi'atihi thumma turiha fin nar, hadha huwa al-muflis. Wannan shine tababbe inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa in taku hasanatan, idan mutum ya kasance yana da kyakkyawan lada komai ƙarancin sa, yudha'ifha, Allah zai ninninka ta, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sai Allah ya ba da lada mai girma daga wajensa. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga zama muflisuna. Fa kaifa idza ji'na min kulli umma.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Wannan aya ita ce ayar da take fassara ayoyin musa'ala. Musa'ala shine al-musa'alatu bainaka wa bainallahi azza wa jal. Ranar kiyama akwai filin, akwai lokacin musa'ala. Musa'ala shine watan kotu za a shiga don a tabbatar da shaidu na cewa manzanni sun kawo saƙo, kun tabbatar an kawo muku saƙo. Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa nas'alanna mursalin a cikin suratu al-a'raf. Wallahi sai mun tambayi waɗannan da muka aika manzanni zuwa gare su. Wala nas'alanna al-mursalina, kuma wallahi sai mun tambayi manzannin. Kun kai saƙo? Eh. An kawo muku saƙo? Eh. To me kuka aikata? Don haka awwalu man yus'al Jibril, farko wanda za a fara tambaya shine Jibril alaihi salatu wassalam. Fa yaqifu bayna yaday Allah azza wa jal, Jibril zai tsaya gaban Allah, sai Allah ce ya Jibrilu, ce labbaika ya rab. Yace ya Jibrilu, hal ballagta ahdi anbiya'i wa rusuli? Jibril, ka kai alƙawarina da saƙona zuwa ga annabawana da manzannina? Fa yaqulu ya rab ballagtu ahadaka anbiya'aka wa rusulak. Ce ya Ubangiji, lalle na kai wa annabawa saƙonka. Sai Allah ga annabawa nan, sai Allah ya ce ya ayyuhal mursalun, ya ayyuhal mursalu, ya ku manzanni, hal ballakukum Jibrilu? Da gaske ne Jibril ya kawo muku saƙo? Sai na'am ya rab ballagna Jibril. Eh ya Ubangiji, Jibril ya kawo mana saƙo. Fa yukhalla an Jibril, yanzu Jibril ya tsira kenan, shi ya ɗauke nauyin da ke kansa, an mai shari'a ta ƙare, ya samu shaidu cewa lalle ya kai saƙo. Yanzu to sai a ce wa manzannin, ma za ujibtum, da kuka kai wa mutanenku saƙo me suka karɓa muku? Qalu la ilma lana, su ce ba mu da wani masaniya, innaka anta allamul ghuyub. Ba'at annal jawab, ya Ubangiji an san ma mun kasa bayarwa. To sai Allah ce bari in bi ku ɗaya bayan ɗaya. Sai a fara da Nuhu alaihi salatu wasan. Ya Nuh, ya kai annabi Nuh, hal ballagta risala ila ummatik? Ka kai saƙon da na baka zuwa ga al'ummanka? Fa yaqulu rabbi ballagta risalatak, lalle na kai saƙonka zuwa ga al'ummata. Sai a ce ina al'umma annabi Nuh? Sai su zo a fitar da su gefe. Sai Allah ya ce ga Nuhu nan, hal ballagakum Nuhun? Nuhu gashi nan ya ce ya kawo muku saƙo, da gaske ne ya kawo muku? Qalu, sai ce ma ata min nadhir, wallahi mu ba kowa da ya zo, ƙarya yake muna. Shekara 950 fa yana wa'azi, amma gashi sun ƙaryata, suka ce wai ba wanda ya zo masu, ƙarya yake yi, ya je can yana yawon duniya sai yana shaƙatawa, sai kuma kai muna ƙarya. Dan Allah kowa ya ba hankalin zai tashi ba? Ko a kotu ne aka ƙaryata ka sai hankalinka ya tashi. Don haka annabi Nuhu hankalinsa ya tashi, jikinsa ya fara rawa. Sai Allah ta'ala ce ya Nuh, inna ummataka tunkir, al'ummarka ta yi musu, ta ce ba kai saƙo ba. Man yashhadu laka annaka ballagta risala, wane ne shaidunka cewa ka kai saƙon? Yanzu shaidu ake nema. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai ce fayaltafitu sayyiduna Nuh, annabi Nuhu zai duba gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hagu, falam yajid man yashhadu lah, ya rasa wanda zai kafa shaida. Sai ya ce yashhadu ne Muhammadu na ummatu, ba wanda zai shaida na kai saƙo sai annabi Muhammad da al'ummarsa. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ta'ala ya ce ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi Muhammad, Hal tashhaduna li Nuh, ko kuna ba da shaida cewa Nuhu ya kai saƙo? Ana neman mai wannan mota. Bata kashe motan ba, tana ainihin still tana engine is on. Mai namba Camry Katsina, lambar Katsina Malumfashi. So in tana nan sai ta je ta kashe motar. Yanzu sai a ce ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, hal tashhaduna li Nuhin, kuna iya ba da shaida ga Annabi Nuhu cewa ya kai saƙo? Mu fa naqulu na'am ya Rab, ballagha Nuhun risala, lalle Nuhu ya kai saƙo. Sai Allah ya ce ah, to amma ya kuka yi kuka sani dan ba ku yi zamani da shi ba? Ce ya Ubangiji, ai ka sauka mana da Alqur'ani, a cika ba mu labari. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka, har zuwa ainihin wurare da dama, har sura su kutum akwai suratu Nuh. Ce gaskiya ne, lalle ni na saukar. To amma ku ɗin waye shaidunku cewa ku adilai ne domin in karɓi shaidar taku? Sai Annabi ya ce ya Rabb, ya Ubangiji, ni ina shaida al'umma ta adilai ne. Sai Allah ya kalle shi ya ce ah, to kai kuma waye shaidar ka? Sai Annabi ya murmushi, sai Allah ce yi shiru kawai, wa kafa billahi shahida, ni ne shaidar ka. Yanzu kaga al'umma ta yi musu, mu mun ba da shaida ko? Yanzu waye ba da shaida a kanmu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa mu da aka tashi ba da labari sai Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas. Mun sanya ku al'umma ta adalci don ku zama masu ba da shaida akan mutane. Wa yakuna rasulu shahidun alaikum shahida, shi kuma manzo Allah alaihi salatu ya zama ba da shaida akan ku. To shine Allah, sai Allah yake kawo hoton wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, ya al'amari zai kasance ranar kiyama idza ji'na min kulli ummatin, idan muka zo akan kowace al'umma bi shahidin, da wanda zai ba ta shaida. Dukkan mu ne za mu ba da shaida ga al'ummomin da suka gabata. Sannan waje ina bika, sai kuma mu zo da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi alaikallah ala haula, akan waɗannan al'umma naka shahidan, kana ma ba da shaida. Ya al'amari zai kasance? Ya tabbata a cikin hadisin Imam al-Bukhari da Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Ibn Mas'ud, Annabi ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya ce iqra alayya al-Qur'an, karanta man al-Qur'ani. Sai sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce aqra alayka ya Rasulullah wa alayka unzil, yanzu zan karanta maka Qur'ani bayan kai aka sauka ma da al-Qur'anin, kai ne baba fa na al-Qur'ani, yanzu kuma ka ce in karanta maka, kai ka kawo man, kai ka kawo mana shi fa. Ya ce eh na'am, uhibbu an asma'ahu min gairi, ina son in ji ya Qur'ani yake daga wani na. Ya ce fa qara'tu alaihi Suratun Nisa, sai na karanta mai wannan sura, Suratun Nisa, hadda hatta ballagtu idha hadhihi al-aya, sai da na kawo wannan ayan fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai Annabi ya ce hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Ya ce faltafattu, sai na juya in ga manzo Allah alaihi salatu wa fa idza ainahu tadrifan, sai ga idanuwan manzo Allah yana zubar da hawaye, saboda yana ganin ranar da za a tsayar da shi a ce shine shaida a kanmu. Shine Allah ta'ala ce yawma idhin, a wannan ranar da zaka ba da shaida ala haula akan waɗannan al'umma taka ya Rasulullah, yawaddu alladhina kafaru, wannan da suka kafire za su yi gurin wa asawar rasul, suka saba manzo Allah, wanda suka yi kafirci suka saba manzo Allah za su yi gurin law tusawwa bihimul ardu, ina ma ƙasa ta share da su, ina ma za su zama ƙasa su ma kamar dabbobi. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri zai ce ya kai cona, ina ma ni ma ƙasa na zama. In ya ga an ce so bayan su dabbobi an yi hukunci tsakaninsu, wadda ta harbi wannan tarama, wadda ta tuni wannan tarama, wadda ta ciji wannan tarama, sai Allah ce kunu turaba, duk ku zama ƙasa. Suna zama ƙasa, sai kafiri ce ina ma shi ma kare aka yi shi, ina biri aka yi shi, ina alade aka yi shi, don shi ma ya zama ƙasa.
Yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Za su yi gurin ina ma ƙasa ta shafe da su, su ma sun zama ƙasa. Allah ce wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya ɓoye wa Allah labari ba. Kowa zai faɗi abin da ya aikata. To amma a wannan aya wani zai iya cewa to ya aka samu warwarar juna? Domin a cikin suratul an'ami har rantsuwa kafirai suke yi. Sun rantse da Allah idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tayar da su ranar kiyama, sai su ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi ma wallahi rabbina ma kunna mushriki. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Idan aka zo ranar kiyama mushrikai kafirai za su rantse su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangijinmu mu ba mu yi shirka ba. Kaga sun yi musu kenan, yanzu sun ɓoye me? Sun ɓoye gaskiya. To meye bambanci da wannan aya wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya ɓoye Allah labari ba? Bambancin shine lokacin da aka ce su faɗa ana masu hisabi sai su rantse wa Allah saboda suna ganin an ce masu imani wanda ba su yi shirka ba ku shiga aljanna, sai su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangiji mu ba mu yi shirka ba, wai don su haɗu da mu'minai su ma shiga aljanna. Suna wannan magana sai Allah ya ce sai a toshe bakunansu masu maganar, fatashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima, sai gaɓuɓuwa su fara magana. Hannu ya ce da shi aka yi shirka, ido ya ce da shi aka yi, kunne ya ce ya ji, ƙafa ta ce ita ta ɗauka. Yanzu ka ƙaryata? To shine wala yaktumuna Allah haditha. Su ba yanzu gaɓuɓuwansu suna magana ba sa ba yadda su ƙaryata kuma wala yaktumuna Allah haditha. Allah ta'ala ka tsare mu da kunyata duniya da kiyama. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allahu tabaraka wa ta'ala yana lallaba wannan al'umma wajen ya sauka mata da hukunce-hukunce a hankali har ta ita saba, baya gaggauta mata kamar yadda aka Yahudawa da Nasara. Yahudawa Annabi Musa completely taki na biyu sai suna tambayar game da giya. Ya Rasulallah, a jahiliya ana shan giya, yanzu menene hukuncinta akan shari'ar musulunci? Yace wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaya game da giya da caca. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Kace a cikin giya da caca akwai zunubi mai girma da kuma ɗan amfani, shine manafi, ɗan amfani da mutane ke samu. Wannan gatse ne, saboda amfanin da kake samu in ka duba ba amfani ba ne. Ita dai caca amfanin da kake samu shine ka zo ku yi caca ɗan uwanka ka ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba. Ita kuma giya amfanin da kake samu shine idan ka sha kai tatil ka bugu sai ka yi rashin kunyan da baka iya yin ta idan kana da hankali. Da Allah wannan amfani ne? Wanda ya sha giya zai iya zagin mahaifiyarsa, zai iya zagin babansa, zai ma iya saduwa da mahaifiyarsa ko ƴarsa, zai iya komai. Da Allah amfani ne? Shi yasa ce manafi', ɗan amfani kaɗan. Tunda ku kun ɗauka amfani ne, sai Allah ce to a ɗauke shi a haka.
Sai ce wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, amma zunubin da ke tattare da giya da caca ya fi girma bisa ga ainihin amfanin da ake samu. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Ubangiji Allah, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah ka ba mu bayani a cikin giya, bayani wanda zai warkar da mu. To ana cikin haka sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, kun san mai kuɗi ne, sai ya shirya liyafa. Haka masu kuɗin Madina suke yi, sai kawai a shirya abinci a gayyato talakawa a ci, ba wai sai biki ba fa. To mu in an tashi in kaga ai liyafa to wani biki ne, a ce ana gayyatan fati ko ana gayyatan walima. To wata walimar ma wallahi ba walima ba ce, sai a gayyato malami sai ya gama ƙala Allah ƙala Rasul, a kawo kiɗa kuma a bi shi da baya. Na gaya muku duk wanda zai gayyace ni walima a yi wa'azi, wallahi inda zai yi kiɗa Allah ya isa, Allah ya isa. A ya za a yi sai an zo an ce a kaza haram, kaza halal, kaza haram, kuma ku dawo da haram ɗin daga baya. In ma kuna so ku gama kiɗan ku, in kun gama haram a zo a tuba daga baya mana. Amma yaushe sai an ce wa Allah mun tuba kuma a zo a sake kwaɓawa? Wannan shi yake cire albarka. Ai ƙara ma in kun gama didiman ku, ku gayyato malami ya zo ya muku addu'a, ko ba haka ba? Amma a zo wani ma malamin fa an ma matsu ya gama, sai ka ji kawai ana cikin walima na dududun dududun ana korarka, ana gaya ma cewa park well saboda muna so mu fara abubuwanmu. To wannan babu kyau. In walima za a yi ta Allah da annabi a yi, in kuma za a yi wancan kiɗan ne ku je ku yi abunku. Mutum in zai sha giya ƙara ya sha ta gaba ɗai. Amma ka zo da munafuci ka ce za a yi walima kuma ka fake da walima kuma a shigo da wani abu, wannan bai dace ba. In walimar za a yi, yadda ake walima shine a tara mutane su ci abinci don nuna farin cikinka Allah ya ma ni'ima, ko aure ko haifuwa ko ainihin sayan mota ko sayan gida ko promotion, duk ana musu walima. To in dai har ka je ka gode wa Allah, to kar a saba wa Allah. Yaushe za ka je godiya ga Allah yarka ta yi aure ko ka yi aure ko ka samu haifuwa ko ka samu promotion, a ce wai godiya ka kuma za a saba wa Allah? Ana kiɗa ana rawa, an yi mixing maza da mata. Dama dama in mata ne aka je can tsakaninsu, amma yanzu a je a haɗu maza da mata, kai ka san cewa wani zai ga matar wani haramun ne, wani zai yi magana da matar wani haramun ne, wani zai ƙudurta wani abu a zuciyarsa, kuma mata za su yi shiga tsireci kuma akwai maza a wajen. To kuma dalilin walimar kafa aka yi wannan, kuma ka ce kana neman albarka a wajen auren, albarka a promotion, babu. So duk wanda zai walima ya ta Allah da annabi. Kuma kun ji Abdurrahman bin Auf, ba wai sai an yi aure ba. Kawai in kin samu boshiwa kawai kin ga akwai kuɗi, a je kawai a sayo rago, a dafa shinkafa, a yi farfesu, a kira mutane su ci, su sa maki albarka. Kuma walima in dai walima ce, annabi ya ce bi isa ta'amu ta'amul walima yud'a ilaihi al-aghniya wa yutruku al-fuqara. In dai walima ce, waɗanda ake kira su ne talakawa. Talaka ake kira don su za su ci ma walima. Amma ka zo walima ka kawo abin da shi ba damuwarsa ba ne, yana da shi available a gida. In kaza ce akwai ta, in ma nama ne an hana shi ci, lemu an hana shi ci, komai an hana shi ci. Amma in kana neman walima ta gaskiya, kira talaka, sai ya ci na yau, ya ɗora na gobe, ya yi guzuri na jibi, duk shi kaɗai, kuma ya ta godiya. Amma shi wancan sai ya yaga kazar ya da kasan ƙazanta yake gani, sai ka ga wani yaga haka ya ɗan jefa, sai kuma ya cin pak, wai a zo a ɗauka. Shi talaka sai ya ga ƙarƙashin kwano. Shi yasa annabi ya ce mafi munin abinci shine walimar da aka kira mawadata aka ƙyale talakawa. So Abdurrahman bin Auf ya ga wace walima, aka zo cikin walimar har da giya, tunda lokacin ba a haramta giya ba. Aka ci aka ƙoshi, sahabbai suka yi tatil. An gama sai aka ce wani ba musalla, yana kabbarta da ta buge shi, ina qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum ta'buduna ma a'budu. Kaga an rikita al'amari. Allah cewa la a'budu, shi kuma ce a'budu, ko ba haka ba? Sai ya zama ya canza ma'anar zuwa positive maimakon negative, negative maimakon positive.
To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce daga yau duk wanda ya sha giya kar ya ƙara kusantar sallah, tunda bai san me yake faɗa ba har sai giyar ta sake shi ya san me yake faɗa. Shine ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kai ya imani, la taqrabu salata, kada ku ƙara kusantar sallah, kenan kada ku ƙara yin sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, kun zama intoxicated, ku je ku kusanci sallah Allah ya hana, ku je masallaci a'a, hatta ta'lamu ma taquluna, ku bari har sai giyar ta sake ku kun san me kuke faɗa a cikin sallar. Domin mashayin giya ai zai iya zagin Allah a cikin sallar bai sani ba, ko ba haka ba? To shine ke cewa kar ku sake kusanta sallah kuna masu maye. Har yanzu bayan an saukar da wannan aya, Sayyidina Umar ya ce kai, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah ka ƙara mana bayani wanda zai ba mu waraka game da sha'anin giya. Sai Allah ya saukar da last aya da ta haramta, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ko da kuka imani, ku sani da giya da caca da kibiya da ake neman sa'a da ita da gumaka duk ƙazanta ne cikin aikin shaitan, ku nisance zan ku samu babban rabo. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasaddukum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Daga nan aka haramta giya. To sai Allah ya ce kuma wala junuban, har ka kuma kar ku kusanci sallah kuna masu janaba, kar ku je masallaci da janaba illa abiri sabilin, sai fa wanda zai ratsa hanya ya shiga masallaci ya wuce, hatta taqtasilu, har sai kun yi wanka kafin ku yi sallah ko ku je masallaci. Hadithi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la uhibbul masjida li junubin wala ha'idan, ni bana halartar da zaman masallaci ga mai janaba ko mai haila, haramun ne, sai dai in ya zama lalura. Amma abiri sabilin, abun da yasa aka wannan abiri sabilin, saboda su sahabbai suna gidajen suna kewaye da masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. So duk wanda katangarsa ke kewaye da masallaci kawai sai ya huda ƙofa ya dinga shigowa ta wajen. Mutane da yawa na da ƙofofi, har annabi alaihi salatu wasallam ta rana an gama sallah ya ce ƙofar kowa da aka sani a toshe ta banda ta Abubakar Siddiq. Kowa aka toshe ƙofarsa, ka samo ka gine, kar ka sake biyowa, ka biyo ta ƙofa wadda main gate da aka sani. So yanzu abiri sabilin sai in ya kasance masallaci ne yana da kamar yanzu ga wannan ƙofar ga wannan ƙofar, to don ka shiga ka ratsa ka fita kana da janaba babu laifi, ko kuma ki ratsa kina da haila babu laifi, amma ka shiga ka zauna an hana. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ce sayyidatu Aisha, ya ce ɗauko man sanda a masallaci, ce ya Rasulullah ina bani da tsarki. Yace inna haidataki laysa bi yadayki, ai hailaki ba a hannunki take ba. Ta shiga ta ɗauko kuwa, ashe ya nuna shiga a ɗauko a ratsa babu laifi. Shine illa abiri sabilin hatta taqtasilu. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya ba za ku iya wanka ba ko ba za ku iya alwala ba, aw ala safarin, ko kuna akan tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya zo ya je wa bayan gida, kenan ya je yayi bayan gida, bi ma'ana ya je toilet ya biya buƙatarsa, aw lamastumun nisaa, ko kuka shafi mata, bi ma'ana jama'atu min nisa, kuka yi mu'amala da mata, falam tajidu ma'an, kuma ba ku samu ruwa da za ku yi alwala ko wanka ba. Kaga wanda yake matafi bai da ruwa, ko maras lafiya bai da ruwan da zai yi alwala, ko kuma wanda yake yayi bayan gida bai da ruwan da zai wanke ko ya alwala, aw lamastumun nisa, ko kuma kuka yi jima'i da mata kuma ba ku da ruwan da za ku yi ainihin wanka, shine falam tajidu ma'an. Sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba, to ku nufaci wuri mai tsarki ku yi taimama da shi. Wannan yana da cikin abun da Allah ya fifita al'ummar nan dalilin annabinmu. Ba wata al'umma da ke da taimama sai mu. Mu kaɗai aka ce in baka samu ruwa ba ka yi taimama, amma sauran al'ummomi wallahi komai sanyi in baka da ruwan zafi dole ka yi wankan sai dai ka mutu. Amma mu yanzu in baka da ruwa ka yi taimama. A'a, kana da ruwan amma kuma ya yi ma ƙaranci, kana jin ƙishirwa, in baka sha ba za ka mutu, aka ce ka yi taimama ka shanye. A'a, kana da ruwan amma kana da rashin lafiya, Idan ka yi taɓa ruwan, ka yi alwala ko ka yi wanka, rashin lafiyan zai ƙaru, aka ce ka yi taimama. Ko kuma rashin lafiyan ba zai warke da wuri ba, aka ce ka yi taimama. Duk wannan yana cikin mai abubuwan da ke sa a yi taimama. So wannan aya an ce ta sauka lokacin da mutane, akwai irinta a cikin Suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn fa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba ku yi tsarki. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min gha'id aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. To ita waccan ayar ta sauka lokacin da annabi yake tafiya tare da sahabbansa. Suna cikin tafiya, tunda duk inda za a je ga sahabbai ga mata, shi annabi baya tafiya sai da matansa. So sai aka yada zango. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata itaciya ta magariya mai inuwa mai kyau, sai ya zauna. Sai sahabbai suka ce to abin da za a mu nisanci annabi tunda yana tare da iyalansa, mu bashi ya samu walwala. Kaga yana nuna irin watan hankali da tunani irin na sahabbai. Sai suka koma nesa inda annabi sun yi nisa da annabi, ba sa ganin me yake da iyalansa. Sai shikenan sai ya zo ya kwanta, ya ce mana na Aisha yana jin bacci. Shikenan sai ta ce to, sai ta shi miƙar da ƙafafuwanta, sai annabi ya ɗora kansa a jikin cinyarta, sai bacci ya ɗauke shi. Ana nan har lokacin sallah ya yi, gashi kuma babu ruwa, gashi lokacin sallah ya yi. Ka san kullum ba a rasa 'yan gulma. Sai kawai ne ya zo ya ce man sayyidina Abubakar, ka gani ko? Kaga yar nan taka ko? Ta je ta riƙe mana annabi alaihi salatu wassalam. Ta bashi ma tana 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 can tana ta I love you ɗin nan, ta bashi ya zo mu tafi mu samu ruwa, gashi lokacin sallah har zai wuce. Sai annabi, sai sayyidina Abubakar ya fusata, sai ya ɗauko sandarsa, yana zuwa sai ga annabi yana bacci. In ya ce zai dake ta, annabi zai tashi. Kawai sai ya dinga sukanta a nan, ya yi soke ta, ce habisti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nasu laysu alal ma, kin zo kin tsare annabi, ga mutane ba su da ruwa. Ya zazzage ta, ta dai ki motsawa duk tana ji, don kar ta motsa annabi ya tashi. Ya gaji sai tafiyarsa. Yana tafiya sai annabi ya tashi. Yana tashi sai aka saukar da ayat taimama. Sai annabi ya kira su ya ce masu ga aya ta sauka, an ce ayi taimama in babu ruwa. Sai kuma suka kuma su ce kai, laysa awwalu barakatukum ya ali ya ya ali ya ali Abubakar, ya ku mutanen gidan Abubakar, albarka ku ba ita kaɗai ne kenan, kullum akwai albarka tare da ku. Mun gode na Aisha kin tsare shi, an sai ka taimama dalilin haka. Ashe ya nuna taimama wakiliyar alwala ce kuma wakiliyar wanka ce, amma wakilci na ɗan lokaci, wakilcin kafin a samu ruwa. Matuƙar aka samu ruwa, to in mai waje ya zo dole mai tabarma ya naɗe. Ba a ta yin taimama kawai haka nan. A'a, an samu ruwa ko in rashin lafiya ne ya kawo, dole mutum ya yi taimama, ya yi alwala cikakkiya ko ya yi wanka cikakke. Duk mutumin da ya tashi da janaba kuma ana tsananin sanyi, bai kuma da ruwan zafi ko kuma babu ma ruwan, to sai ya yi taimama. In ya yi taimama zai iya shiga masallaci a yi sallah, ana gama sallah ya fito. Amma daga lokacin da gama sallah, to wannan taimama ta gama aikinta. Wata sallah kuma in ta zo sai ka sake, in har an kai wani sallar. Amma ana samun ruwa sai ka je ka yi wanka. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi, sai aka je masa rauni, kuma sai janaba ta kama shi, sai ya ƙarfin hali sai ya wanka, sai sanadiyar mutuwarsa. Sai annabi ya ce ai abin da ishe kawai yayi alwala, yayi taimama, inda baya iya zuba ruwa ya shafa da taimama. Haka kuma ɗaya daga cikin sabon manzo Allah alaihi salatu wassalam ya jagoranci rundunar yaƙi, sai aka zo janaba ta kama shi, ana tsananin sanyi, ya ga kai shi fa in ya wanka fa kila yana sanadiyar rayuwarsa. Kawai sai ya taimama. Suka ce me za ka yi? Ce taimama. Suka ce ah, yanzu ba za me ya faru? Ya ce janaba. Suka ce kuma sai kai ma masallaci? Ya ce ƙwarai kuwa. To tunda shine komanda kuma Allah annabi ya yi umarni da bin shugaba, suka bi shi sallar. Amma ana dawo suka ce ya Rasulullah, kaji kaji wani ya muna taimama. Ya kira shi ya ce me yasa? Ya ce ya Rasulullah, na ji tsoron kada in yi wanka raina ya fita. Ya ce kayi daidai. So duk wanda ya san zai zama affected Ta hanyar wanka ko ta hanyar alwala ya yi taimama. Kuma taimaman nan gashi an gaya muna bugu ɗaya ake yi, da kayi haka a ƙasa, in ka ɗaga kakkaɓewa da aka ce ai saboda in akwai wani abu mai cutarwa kar ya taɓa ma fuska. Ko dai ka fara da hannu ko kuma ka fara da fuskar. Da kayi haka ka shafa fuska, shikenan taimama ta ƙare. As simple as ABCD. Malikiya da suke da bugun ƙasa na biyu, hadisi ne da'ifi cewa za a sake bugun ƙasa na biyu a shafa hannu, wannan bai inganta ba. Abinda annabi ya ce inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, abinda kawai ishe ka kai wa hannunka haka, shikenan ka shafa, shikenan ka shafa fuska, ka shafa hannu. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, shikenan ka shafi fuska, ka shafi hannu. Shi yasa shi wancan sahabin, watan ya Ammar ibn Yasir, annabi ya aike shi, janaba ta kama shi, kuma bai san inda ake taimama ba, amma ya san ayar. Da haka sai ce fatamarraktu kama tafrugul dabba, sai kawai ya dinga kwanta, ya cire kayansa, ya kwanta, ya dinga jujjuya a cikin ƙasa, tunda dai janaba ce ko ina ƙasa ta taɓa. Sai da ya tabbata ko ina ƙasa ta taɓa, sannan sai ya zo ya yi sallah. Shine da ya dawo sai ba annabi sallallahu alaihi labari, sai ce a'a, ai ba haka ba, inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, abinda kawai zai ishe ka ɗora hannunka ka shafa haka, ka shafa haka, shikenan, ba sai jikinka duka ba. So taimama sauƙi ce. Shi yasa annabi alaihi salatu sai cikin abun da aka bashi da ba annabawa ba, shine yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya man ƙasa ta zama ko ina masallaci ne zan iya sallah, sannan ta zama abun tsarki na idan na rasa ruwa ko kuma lalura ta samu ta taimama. To shine ke cewa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko kuma akan tafiya, aw ja ahadun minkum min gha'idi, ko ɗayan ku ya je bayan gida, aw lamastumun nisaa, ko kuka yi mu'amala da matayenku, falam tajidu ma'an, kuma baka samu ruwan da za ku yi wanka ko alwala ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to ku numfaci ƙasa ku yi taimama da ainihin wuri ƙasa mai tsarki. Sa'idan tayyiban kuma ya shafi duk fuskan ƙasa, ko ja ce ko fara ce ko yashi ne ko mene, duk yana ciki. Famsahu bi wujuhikum, ku shafa fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, shikenan. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Allah ya kasance mai yawan yafiya, gafuran kuma mai gafara. Sai ya ce mai
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala bayan da ya gama hukunci na taimama kuma sai ya shiga bayani akan Yahudu. Al-Yahudu humul Yahud. Afatatma'una an yu'minu lakum? Yanzu ku mu'minai, ku musulmi, kuna tsammanin wai Yahuda su yi imani da ku? Eh? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Bayan akwai jama'a daga cikin suna jin maganar Allah. Sun san gaskiya ne suka ƙi. Duk ba Yahudi ya san Qur'ani gaskiya ne. Amma hasadan min indi anfusihim. To shine Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladina utu nasiban, baka gani ba zuwa ga waɗannan da aka ba su wani rabo min alkitabi na littafi, aka sauka musu at-taura, yashtaruna dalalata, suna sayan bata da wannan littafin. Bata a nan shine suna ainihin yashtaruna thamanan qalilan, tunda yanzu za su zo su canza littafin Allah don su samu kuɗi. Ina fata an fahimta. Saboda kuɗin duniya, masu mulkinsu da masu ainihin kuɗinsu suna suka sa suka caccanza littafin Allah. Bi mastuhfizu min kitabillah, saboda su aka ba tsaron littafin Allah. Amma Allah da ya zo sai ya tsare littafin mu, Ƙur'anin mu da kansa, don da malamai aka ba tsaro da su canza shi. Amma duk yanda kake son ka canza Ƙur'ani baka isa ba, kana magana ana gane cewa ka yi kuskure. To amma su aka ce malaman su tsare, sai aka yi amfani da wannan damar aka dinga sa malaman suna caccanza littafin Allah. Shine yashtaruna dalala wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna so kuma ku ɓata hanya. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
Sun so ku kafirta kamar yadda suka kafir don ku zama ɗai. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna gore ina za su mayar da ku musulmi kafirai bayan imaninku. Tunda su sun kafirta sun shiga tsinuwar Allah, ya za a yi kuma ku shiga tsinuwar Allah? Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma su ma suna son ku ɓata daga kan hanya. Wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shine mafi sani game da maƙiyanku ya ku musulmi. Wa kafa billahi waliyan, kuma Allah ya isa shine maishi ya zama masoyi majibincin al'amuranku. Wa kafa billahi nasira, kuma Allah ya isa ya zama mataimaki gare ku. Sai ya ce me?
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Min alladhina hadu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce daga waɗannan watan Yahudawa kenan, an kira su alladhina hadu, wata waɗannan da suka tuba lokacin suke ce ma Annabi Musa inna hudna ilaik, hakika mu mun tuba zuwa gare ka, mun shirye zuwa gare ka. To wannan shi ya ba sunan ainihin Yahudu. Wasu malamai suka ce a sunan Yahudu ya samo asali ne daga ɗayan daga cikin dangin shi Annabi Yusuf, Yahuza, wanda mu muke kira Yahuza, kuma har ya zama su kuma suna kiransa Yahuda. To daga nan suka samu Yahudu. To min alladhina hadu, akwai daga cikin Yahudawa yuharrifuna al-kalima, wanda suke canza, suke karkatar da kalma an mawadi'ihi, daga ainihin bagiransa, daga inda yake, daga daidai ɗinsa. A nan alkalima shine siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san gaskiya ne kuma an ambaci sunansa a cikin littafinsu, amma suka canza da wani suna kuma suka caccanza siffofin nasa. Saboda me? Kar a ce shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya zama girmansu ya faɗi. Su suna son kullum suke mallakar duniya, kuma har yanzu Yahudu haka suke, kullum son suke a ce su suke mallakar duniya. Shi yasa ga da su da Rasha a yanzu ake Allah ya haɗa ya gwara kansu, kowa yana so ya nuna fawa. To shine ke cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna karkatar da kalma daga inda yake, suna canza shi. Wa yaquluna sami'na wa asaina, suna cewa mun ji abin da ka faɗa ya Muhammad, wa asaina, amma ba za mu yi ba. Eh, mun ji, mun ji, amma ba za mu yi ba. Mun ji mun saba maka. Wasma' ghaira musma'in, ka saurare mu, mu fa ba masu jin ka ba ne, ko ka faɗa shirme kake yi. Wasma' ghaira musma'in, mu fa ba masu jin maganar ka ba ne. Wannan shine izgilin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce wa ra'ina, kalmar ra'ina kuwa layyan bi alsinatihim, ta riga ta zama jiki ga harsunansu, watan karkatacce kalma ce a harshensu, shine layyan. Dan kun tuna a suratul Baqara Allah ta'ala ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Dalili kuwa shine duk sanda annabi ya zo da sahabbansa aka saukar da wahayi, aka saukar da wahayi, idan annabi yana zuwa yana karanta musu, sahabbai sukan ce ra'ina ya Rasulallah. Ma'anar ra'ina da larabci shine ɗan jira mu mu haddace, ɗan yi mana jinkiri, ɗan saurara mana, shine ra'ina da harshen mai, da harshen larabci. Amma da harshen Yahudu ra'ina yana nufin ruɓaɓɓe. Kaga bambancin harsuna kenan. Yanzu akwai har a dialect namu, akwai wani dialect in ka ambaci wata kalma sai ya zama a wani dialect ɗin ma watan kamar kayi laifi, ko ba haka ba? Eh, yanzu mutumin Sokoto zai ce wa ubanka, ko ba haka ba?
Iyaka gaskiyarsa kenan, kira man ubanka. Amma a Kano ubanka zagi ne. Ka ce don ubanka ko don ubanki. Shi a wajen ba ka ce ba komai ba ne, don uba uba ne. Amma shi a wajajen kila Kano ko da sauransu, wannan kalma sai ta zama ta yi nauyi da yawa. To ballantana kuma za ka tarar da a wata kalmar, yanzu misali a wata kalmar a wani harshen in aka ambace shi da Hausa sai zama a wajen Bahaushe yana da mummunan fassara, ko ba haka ba? To su a wajen Yahudawa kalmar ra'ina yana nufin ruɓaɓɓen abu, shine ra'ina. Amma a harshen Larabci yana nufin in unzurna, ɗan jiramu. To sai Yahudawa da suka gane sahabbai suna faɗa wannan kalma, sai su zo fadar Annabi. Da an saukar da wahayi, sahabbai sun fara ra'ina ya rasu, ra'ina ya Rasulallah, ruɓaɓɓe manzon Allah. Wata ana izgili da shi. Su ba za su iya gane cewa ana nufin ruɓaɓɓe ba, tunda a harshen Yahudu ne. Ina fata an fahimta. To sai Allah ta'ala ce masu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun da kai imani, la taqulu ra'ina, kar ku sake amfani da kalmar ra'ina din wajen cewa a jira ku. Wa qulu unzurna, akwai wata kalma mai wadda take synonymous with ita, ku ce unzurna maimakon ra'ina. Ina fata an fahimta. To shine Allah ta'ala ce wannan kalmar ta ra'ina layyan bi alsinatihim, karkatacciyar kalma ce a harshen su. Bi ma'ana kalma ce mai muni a harshen su, shi yasa suke amfani da ita suna ra'ina ya Rasulullah. Wa ta'anan fid din, kuma suna faɗa ne don suka ga addini, don suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Annabi ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da dai a ce za su ce mun ji kuma za mu yi ma da'a, mun ji mun karɓa, wasma wanzurna, saurare mu kaɗan jira mu, lakana khairan lahum, Allah ya ce da ya fi zama alkhairi gare su. Walakin wa aqwam, kuma da ya fi zama daidai, da ya fi adalci a wajensu. Walakin sai dai la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu albarka su Yahuda saboda kafircinsu. Fala yu'minuna illa qalila, ba za ka samu masu imani daga cikin su sai yan kaɗan. Cikin Yahudu kafin ka samu ba Yahudi ɗaya ya musulunta, sai ka samu 1000 cikin Nasara sun musulunta. Latajidanna ashadda an-nasi adawata lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku, za ka samu da suka fi kowa ƙiyayya mafi tsanani da masu imani musulmi su ne Yahuda da mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, amma za ka samu wanda suke nuna ƙauna da so zuwa ga ainihin musulmi, za ka samu ba nasara ne, kiristoci ne. A Najeriya kaɗai ake da wannan masifar, inda aka sanya su, aka yan siyasa suka sanya ƙiyayya tsakaninmu. Amma ka je Nijar, ka je Ghana, wallahi ba za ka gane bambanci tsakanin musulmi da kafiri ba in ba an je sallah ba. Ba wannan ƙiyayyar, ba wannan gabar. Amma mu 'yan siyasa sun yi amfani da damar suka haddasa fitina. Aka sanya mu a idan Kirista ya ganka kai da ɗaya duniya kamar ya ga maciji, kamar ya kashe ka. Wannan baya da kyau. Asalin ku Allah cewa yi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Za ka samu wanda suka fi nuna soyayya ga musulmi su ne nasara. To amma yau gashi a Najeriya an sanya ƙiyayya tsakaninmu. Ko kun san duk duniya ba inda ake da coci kamar Najeriya? Duk duniya kaf ba inda ake da coci kamar Najeriya. Coci coci, akwai cocin da ya ce suna da branches kusan 20,000 da wani abu. Branches. Fi sabilillah, saboda competition da neman kuɗi, kuma ga gasa, duk abin da musulmi ya yi su ma sai an musu. Aka zo ɗan tallafin da gwamnati ke baya ana zuwa aikin haji, suka ce su ma za su fara zuwa Jerusalem. Aka ce ga hanya nan. Amma jirgi nawa ke ɗaukar su? Duka duka ba jirgi guda. Wanda Abuja kaɗai ma in an ƙyale ana samun jirgi 10 ko 20. Kano ma suna da shi. Don mu aikin haji ibada ne, ba wanda yake zuwa maka don neman kuɗi, sai dai ku ahlu business, ko ba ku ba, ba su yi kaya. Amma mu dai kan muna zuwa ne don mu sauƙi abin da Allah ya. Kuma kaga kuɗi ake kashewa, kuma don wa? Don Allah. To amma su sun ɗauka wannan tafiyan kaman abin nan ne, suka zo hu sai gashi kamar yadda ka san gishirin Andrews sun saukar don ba sa iya biyan kuɗin.
In dai gwamnati ta cire wanda za ta bayar, shi kenan, saura sai su kasa, sai ka isko jirgi ɗaya ba bai cika ba. Amma mu jirage nawa? Kuma ka isko har talakan da bai da ko sisi Allah ya kira shi. Aikin hajji kenan. Suka suna gasa da mu. Aka zo sallah ma, ku da aka ce ba kwa zuwa coci sai ran Lahadi, yau komi suna yi, su yi azhar, su yi da la'asar, su yi da magariba. A ofis da za a ba ku ɗan wuli a ce ku dinga sallah, sai ce su ma sai an ba su yi taɓe-taɓe saboda gasa. Ka kalli hatta tasbahan nan, yanzu tasbaha suke yi, wai su ma dai duk. To in kun isa ku yi hijabi mana. A'a, ashe kaga wannan kwaikwayo da ainihin gasa da ƙiyayya, duk abun yanzu in an je ana taro a gwamnatance, in dai musulmi ya yi addu'a, to sai sun ce next, sai an ce don me Kirista ba sa addu'a? Addu'a wannan fa duk wannan yana cikin gasa. Kuma a Najeriya ake da wannan, sauran ƙasashe ba ruwansu. Ka tsallaka su Togon nan, ka tsallaka su Kotono, Niger, su ainihin da su Ghana nan, duk za ka tarar cewa ba irin wannan ƙiyayyar, ba irin wannan ƙiyayyar. Allah ta'ala ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ce fala yu'minuna illa qalila. Su Yahuda ba ka samu masu imani a cikin su sai yan kaɗan. Yan uwa, saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Insha Allah gobe za mu tashi aya ta 47. Shukran. Tambaya guda biyu ga su kamar haka. Na farko ta ce, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Allah ya ji kan mahaifa, ni da ‘yan uwana muna neman haihuwa, da Allah a sa mu addu'a albarkacin wannan wata mai albarka. Allah ya albarkace mu da zuriya tayyiba da sauran ‘yan uwa musulmai masu nema. Idan akwai addu'ar da ya kamata in yi, da Allah a gaya mani, jazakumullahu khairan. To muna roƙon Allah ta'ala ya cikin baiwarsa da rahamarsa, muna tawassuli da azumin da muke da karatun da muka yi. Allah muna roƙonka ka baiwa duk wadda ba ta da haifa ta da Allah ka ba su ‘ya'ya na gari. Ya Allah muna roƙonka yadda ka rayar da mahaifar matar Zakariya ta haifi Annabi Yahaya, Allah muna roƙonka raya mahaifar su ma su haifi ‘ya'ya masu albarka. Allah waɗanda suke da ‘ya'ya Allah ka albarkace su, waɗanda suke zaune a gidajen aure ka zaunar da auratayya mu lafiya. ‘Ya'yanmu masu neman aure ka aurar da su mazaje na gari da mataye na gari. Allah muna roƙon kai ne mai jin roƙon masu roƙo. Akwai waccan addu'ar da aka taɓa bayarwa na aya da ke cikin Suratul Anbiya, aya ta 89, addu'ar Nabi Zakariya, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ko dai ki dinga karanta a cikin sujuda, ko kuma aka ce ana karanta sau 1000 a cikin zuma ana sha. Wannan 1000 ba hadisi ne ya ce ba, malamai ne kawai, kada a ce annabi ya ce. So in an karanta aka ce sai a dinga sha in za a kwanta, sannan kuma ya kasance da safe ya kasance shine farkon abin da mutum zai karya da shi. So wannan dai shine addu'ar da na san ana yi. Allah ta'ala kuma ya sa a dace, Allah ya ba mu nasara. Wannan ta ce tambaya ta ita ce, to idan mutum ya je aikin umara a lokacin da mutum ya je Madina kuma yana haila, zai iya shiga masallaci don ya addu'o'insa a randa amman yana haila? Ba zai shiga ba a rauda, saboda masallaci rauda tana cikin masallaci, kuma an haramta wa mace mai haila shiga masallaci. So amma ba inda aka ce dole sai kin shiga rauda za a karɓi addu'a ki. Allah ya san lalurar ki. So in kin je harabar masallaci ma kika yi, kina daidai da wanda ya shiga rauda. Ko kin yi bukin rauda ba kina da haila ba ki shiga ba, kamar kin shiga ne, don lalura ce ta hana ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mutum ya niyya ko ya saba aikata aiki, lalura ta tafiya ko rashin lafiya ko wani abu ya hana shi, za a ba shi cikakkiyar lada. Ko kun san cewa sanda kuke haila ana rubuta muku sallolin farillan da kuka saba yi, kuma ana rubuta muku nafilolin da kuka saba yi? Ba wanda zai hana ku lada. So shawara shi ne ku tsaya waje a premises na masallaci, sai ki yi addu'ar ki a wajen, kina daidai da wanda ya shiga raudan. Kila ma wanda ya shiga rauda in bai da ƙarfin imani sai addu'an ki ta riga tashi.
Fallahu a'ala wa alam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في ديارنا، وبارك لنا في زوجاتنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في تجارتنا وأسواقنا، وبارك لنا في مكاتبنا وأعمالنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في كل شيء أعطيتنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في حياتنا كلها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.